Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi jawabi mai taɓa zuciya kan Muslim Muslim ticket, inda yake maganganu akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan tun daga farkon abin da ya sa har ya zo izuwa a yi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun daga lokacin Buhari, inda a yanzu yake bayyana cewa Muslim Muslim ticket ɗin da ake ambata a yi, ga farkon abin da ya faru, inda har yanzu dai a maganganun Sheikh Sani Yahaya Jingir yana nan akan bakarsa, ko gobe aka buga siyasa to shi fa Muslim Muslim ticket zai yi. Ga kuma irin abubuwan da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya faɗa ko gizau. Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka. Sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas idan ana maganganu a malamai waɗanda suka ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gudunmawa, to fa Sheikh Sani Yahaya Jingir a sahun malamai yana gaba. Domin kuwa idan aka tashi sukar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ana kira ga malamai akan su kira akai. To fa Sheikh Sani Yahaya Jingir ana yi masa tsokaci akan cewar shi ya ce a shi ya ce a yi Muslim Muslim ticket, amma ya ja baki ya gum. Idan ka ɗauko a ɓangaren mawaƙa kuma, babu wanda ya taka rawar gani a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kafuwarta irin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda mutane ke cewa sun ƙi tofa albarkacin bakinsu akan matsalar wahalhalun da 'yan Najeriya suke sha da rashin tsaro. Ga kuma irin bayanan da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi, ku saurara.
Nan ko ba a gane ba. World Health Organization kafirai. To ina mai cewa in an yi wasa da siyasa sallah za ta taɓu, ba su gane ba. To da ta aukun ƙarara an ganan ko ba a gane ba? Ni ta Turawa victim ne. Na ɗauki darduma na jagoranci musulmi mu je mai sallar Idi, suka kewaye mu da makamai a nan Jos. An yi training akan lalle a kashe ni. Ina wa'azin musulunci lokacin ina Tinubu yake neman shugabanci ma. Ba kai mun hari ba. Mutum nawa aka kashe mana? Da me Bourdillon ya zo ya zama shugaba a Najeriya, ta garin ku Bauchi ake wucewa da Hilux Hilux ana kaiwa Maiduguri, ana dandatse mana mahaddatan Alkur'ani, ana ruguza masallaci. Siyasa a hannun kafiri, ko ba a yi ba? To yanzu wannan in ba dan magaji magaji ba, yaushe za a zo ana kiran musulmi wai a ce ku zo musulmi, mu ɗauki musulmin ya zama tare muke? Domin an nuna wa kurciya baka. Akwai shugaban ƙasan da ya zama musulmi, kafiri na bin su a baya, aka murɗe wa musulmin wuya, aka ba shi guba, aka kashe shi, aka ɗau kafirin aka sa. La yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn. Ba za su mai imani a rami ɗaya sau biyu ba. Na zo muka shiga gaba ina cewa gani ga Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ga Sheikh Yusuf Sambo a Jama'are, jihar Bauchi. Muka je mun yi wa'azi magariba da isha. Sai Malam Yusuf Sambo ya ce, to jama'a, yanzu ga siyasa ta fito, duka ƴan uwanmu ne, ga Buhari ga Atiku, to wanne za mu bi? Mu yi shiru. Yana ce, to na ji haka na Sa'idu, me zaka ce? Na ce, to duk namu ne, wa za mu ki? Na ce, kai ma na ji naka. Na ce, to ni nawa daban. Na ce, ni na san inda za mu bi, amma ba da ka ba. Allah ya nuna mana yan rukuni ya taso tafiya ta duniya ɗin nan, mu bincika mu bincika mu ga waye mai gaskiya mu bi shi. Na jawo aya Alƙur'ani na nuna musu Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqina, ku zama tare da masu gaskiya. Nake to mu ɗauko 'yan siyasa mu ga kirarin da ake musu, tunda zahiri muka sani ba baɗini ba, mu ga waye sunan gaskiya a su duka. Sai aka ce awa in dai gaskiya ce, Buhari ya yi sunan gaskiya, Obasanjo ma da yake gaba da shi ya ce yana da gaskiya, Atiku ma ya ce yana da gaskiya, waye ya ce? To ne nace to tunda Allah ya ce wa kunu ma sadiqin, nace to mu zo mu zaɓi Buhari. To an yi wannan kun sani. Muka zo akan gaskiya na da Qur'ani kuma na nuna musu kaga Muslim Muslim ɗina ba mai gajeren tarihi ba yawa, dan akan musuluncin na ba da raina muka yi yaƙin Buhari ya zama shugaban ƙasa.
Duk wani mai babban mai kuɗi da babban gogaggen ɗan siyasa mai barafan mulki bai goyi bayan Buhari ba. Muka yi ta wa'azi mai za su da ya kamata suna Allah ya haɗa ire-iren mun nan, muka zo muka ci ƙuri'a. Kuma daga cikin wanda ya goyi bayan Buharin, albarkar Islam ɗin, akwai Tinubu. Buhari ya ce shi zai, tunda a zaɓen fidda gwani, ya ce shi bai da kuɗi. Haka shi zai bari. Tinubu ya ce masa, "Ka fito, ne zan baka kuɗi." An yi haka. Ku 'yan siyasa ne, kusan an yi. Abba lokacin Tinubu ne shugaban ƙasa, ba Buharin ba ne, ya ce ni zan ba da kuɗin, kai kai. Albarkar musulunci. Buharin ya fito gwani na 'yan siyasa. Sai na je har gidansa a Kaduna, na ce, "To, ka fito gwani, na zo maka nasiha." Na zana mar abubuwa wajen biyar, ina nan a ƙasa, ku bincika za ku gani. Aka zo Buharin, Allah ya ba mu sa'a, yayi ya maya. Daga nan ne ma har na ce mu zaɓi Lalong. Ai Lalong Kirista ne, ko shi ma musulmin ne. Ya aka yi na ce a zaɓi Lalong? Kanta taru kaf, ta ce duk kafin da yake Filato ba ta yarda ya zaɓi Lalong ba, an ga yana siyasa ɗaya da Buhari, za a musuluntar da ƙasa. Na ce suka ce sun ƙi shiga musulunci. Na ce to mu ɗauko shi. Muka zo ga su mala sannan su sani. Na ce duk abin da muke da shi mu ta ƙoƙari mu ja hankalin ƴan uwanmu mu zaɓi Lalong ɗin bayan hatsi ina wani tuwon. Ba wani musulmin da ya fito, shi kuma ya ce yana goyon bayan musulmi ma ba shi. To muka zo muka yi zaɓe, sai muka kada kan dan muna da jama'a. Ko kuna tsammani a lokacin nan inda suke cika baki za a zaci za mu kada su a Filato? To da yake muna da ƙuri'a fa, Allah ya kada su. Aka shekara 4 suka sake ɗaura ɗamara, muka sake kada su da ƙuri'a. To sai dan sai mu bar ƴan uwanmu Yarabawa a zo a yi divide and rule, farrik tasud. Sai na zo na ce to, sai Tinubu ya ce shi zai tsaya, shi musulmi zai ɗau musulmi ya tsaya. Atiku bai iya haka ba, Kwankwaso bai iya haka ba, El-Rufa'i bai iya haka ba. To ni da nake son musulmi da musulmi, wanda na samu duk 'yan siyasa sun kasa tsaye da musulmi da musulmin sai shi, a ganin ka ina zan je? To kan ku daɗa, kan ku rage. A je a tambaye shi, ni ya jinga da shi ya ban kuɗi, a tambaye shi. Kuma na san ai ana ɗauka ana ji. Yawwa, na zo ina cewa to jama'a, ga musulmi ya fito. Na ce to dama ta samu, Muslim Muslim, yadda kasan dira aradu haka duk wani kafir yake jin magana. Aka zo Allah ya taimake mu aka ci. Sai suka zo suka ga mun kai su ƙar, ba da ƙarfin mu ba, da ƙarfin Allah. Da suka fara da su suka fara ce Christian Christian, ko ba su bane? Yawa, kowannan ɗin da muka ji ai ya kamata ce mu musulmi mun haɗa ƙuri'ar mu ta kira. Na zo na ta kiran, Allah ya haɗo kanmu. Wallahi har ana igo ba zaɓe, hatta a taron Izala sai da aka fashe aka bani mutum 19 na samu. Sai na ce to kun ga wannan abin da kuka yi? Na ce wallahi da demokradiyya ce da kun kada ni. Na ce amma wane ku? Na ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'a sabirina. Na kirawo da safe, na kira Malam Sayyida Sadiq, Malam Sadiq, Malam Nasir Abdul, na ce ku zo da safe. Na ya ce na yi matsaya wanda zan zaba a Izala ne. Suka zo nan da safe, na ce to kun ga na yi matsaya, ku je ku saurare ni a hanyar Zaria, zan gaya muku wanda zan zaba. Mai bi na ya bi ni, wanda ba zai bi ni bai bi nasa. Na gaya, na tashi na shiga ciki, ban gaya musu abin yadda muka je aka je taro. Na ce Muslim Muslim, na namu na namu, ku zo mu je. A awa 24 Allah ya juya mun ƙasar, muka kada su. Saboda haka ga musulmi musulmi ɗina ba Tinubu Tinubu ba ne, ba Atiku Atiku ba ne, ba Kwankwaso Kwankwaso ba ne. Ni dan Allah nake yi. Inna dinallahi al-Islam, inna dina indallahi al-Islam. Kar ku daɗa, kar ku rage, hujja ta ke. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ni ba ɗan APC ba ne, ni ba ɗan PDP ba ne, ni ba ɗan kowace suna suka saba. Ni ɗan ina musulmi da musulmi ne. Kuma ba ni na sa kaina ba, Allah ne ce inna dina inda Allahi al-Islam. Manzo Allah da ya aiko ya ce wa duniya bayani, Ya ce al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yaslimuhu, har ya kai a taqwa hahuna. To ni kun ji tawa, ba ruwana da siyasa, ba na kai wani ɗan siyasa a bashi kuɗi. Wallahi tallahi akwai ranar da wani gwamnan jihar Filato da ake kira Sadari ya ɗauko kuɗi, ban san ko miliyan nawa ba ne, ya zo gidan nan da daddare ya ce yana son ya gani. Sai na ga gwamna ya sake babbar riga, ni ban san su da sa babbar riga, amma ranar da babbar riga da bako da bako da bako muka zo, sai ya ce da ni, na so ne in gaishe ka kuma zan baka dan wani abu ka ba yaranka. Na ce mene wani abu? Ya ce a dan kuɗi ne ka ba, na sa kai baka karɓa. Na ce ba zan karɓa ba. Na ce masa billahi lazi la ilaha illa ni ba zan cuci al'ummata ba. Yana nan dare ana ɗauka, yana ji zai ji. Ashe sanda aka zo za bani kuɗin, akwai 'yan ɗariƙo sun biyo shi, ana kallon mu ta windo. Ya ɗauki kuɗinsa da kansa ya fito da shi. Na fita da asuba sai yanzu 'yan ɗariƙo a masallatan su ce Allah ya saka wa Alhaji Sani da alheri, dariya ya bashi kuɗi ya ƙi karɓa. Wancan lokacin Tinubu ne, kuɗin daɗin daban da na yanzu ne. Yawwa, Allah ya kare ni. Wa yake da suna Jonathan ya aiko wani wai shi Awwalu daga Gombe, yaransa ɗan Izala, ya zo nan zauren, ya zo ya ce da ni, Jonathan ya ce in zo, yana son ya yi magana da kai ta minti 5. Na ce ba zan yi ba. Na kusa da ni a ofishin Izala suka ce da ni, shugaban ƙasa ne fa. Na ce to ai ni ba ni na naɗa shi ba, shi kuma ba shi ya sa ni wa'azi ba, haka ba zan yi magana da shi ba. Ya ce to yanzu ya zan yi? Na ce sai ka koma. Wato ni na toke nan ban samu kawai. Na ce a ka samu, ba ka ci ka ɗan Izala ba ne? Ya ce eh. Na ce in ka je ka ce kai ne wakili na gunsa, duk abin da zai yi baka ya baka, amma ni ba ban da ni ba zan yi magana da shi ba, kuma ban yi ba har yau din. Saboda haka kun gani, wanda bai fahimci musulun musulun ɗina ba sai ka ci ta su Tinubu ne, to ba ita ba ce. Kuma a duk naɗe-naɗen da aka yi, ba ɗana da aka naɗa, ba jikana, ba ƙanina, ba wana, ba ni kuma da ranar dainawa, dan mai dandan Allah nake. Wa sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kenan. Kun dai ji irin jawaban da Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin yayi game da Muslim Muslim ticket tun daga farkon tenuwar Buhari har izuwa yanzu ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shin me za ku ce akan wannan furucin na Sheikh Sani Yahaya Jingir? Bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.